Mutane za su sha mamaki tunda daga jiya mai girma gwamna ya yi wata magana, ya ce a jira shi yau in ya shiga ofis Kanawa za su ci gaba da sharɓar roman demokaradiyya ta ɓangare da yawa, ba ma ɓangaren lafiya ba, duk ɓangaren da aka san in an taɓa su za a taɓa rayuwar jama'a kai tsaye. Insha Allah mai girma gwamna ba zai ba mu kunya ba, zai yi abin da ya kamata, mutane za su sha mamaki. Gwamnati ta tabbata, insha Allah Abba sai ya yi shekara 8 ya gaba ya ba wa kwamarar ya gama har a zo kaina ni ma ɗana na gama in karya kujera insha Allah.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Honorable Dr. Muhammad MD Hassan daga ƙaramar hukumar Nasarawa.
To, me ke tafe da kai?
Alhamdulillah, na zo ne wa Allah godiya bisa wannan nasara da ya bamu ta samun nasara da mai girma gwamna yayi a Supreme Court. A hakika ba abin da zamu ce wa Allah Subhanahu wataala sai godiya. Saboda duk abin da ake nema Allah ya mana, muna godiya sosai. Allah ya ƙara mana wasu ni'imomin bayan wannan.
Amma an ce akwai fa ƙalubale da ke gaban ku baya ga 'yan adawa, ayyukan ma da kuka ɗebo ana gani a baya saboda kuna zuwa kotu ne, yanzu kamar ko ajiyewa za ku koya ne.
A'a, ai duk wanda zai faɗi wannan magana son rai ce kawai. Duk wanda ya san abin da ake nufi da tsari na Kwankwasiya, in ana gada ayyuka mu mun gaje shi ayyukan alkhairi. Musamman aka duba da jagoranmu shekarun da ya yi na tenuwar ƙarshe, irin abubuwa na alkhairi da ya aiwatar a wannan gari. Ina da tabbacin kalifansa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf zai yi abin da ya fi haka. Kuma duk wani ɗan adawa muna kyautata zaton kafin 2027 Allah yadda za a neme su a rasa, saboda za su ji kunya su fito su bayyana kansu cewa su 'yan jam'iyyun adawa ne ma, saboda irin ayyukan alkhairin da mai girma gwamna ya tanada insha Allah. Yanzu ba a wani daɗe ba, lokaci ɗan ƙanƙani mai girma gwamna ya canja fasalin gari, abubuwa na alkhairi ana ta yi. Duk inda mai girma gwamna ya shiga sai son barka da sa albarka. Jiya mai girma gwamna ya shigo gari, jama'a suna ta addu'o'i na fatan alkhairi, suna ta murna, sun ga shugaba adali abun son kowa. Hakika babu abin da zamu ce sai dai mu godiya ga Allah, kuma mu ci gaba da addu'o'i kamar yadda muka yi Allah ya ba mu nasara a Supreme Court. Mu ci gaba da addu'ar Allah Subhanahu wataala ya bawa Abba ikon yin abubuwan alkhairi a wannan gari namu mai albarka.
Ana gani yana ta ayyuka kamar yadda ka faɗa, amma matasa har yanzu ba a ga wani abu musamman da aka masa a gwamnatance ba, musamman duba da taron da aka yi jiya, cincirin da matasa duk yawanci ana ganin kamar kaɗan ne daga cikin waɗanda ba sa da aikin yi a jihar Kano. Ta ina za ku ɓullo wani lamari?
Ai duk wanda ya ce kaɗan daga cikin marasa aikin yi ne ko kuma da yawansu ba su da aikin yi wanda suka fita taron mai girma gwamna, hakika wannan magana kawai an faɗe ta ne. Duba da kowa ma jiya aje aikin sa ya fita saboda nuna soyayya. Matasa kuma dama wannan gwamnati ai tasu ce. Duba da irin appointment ɗin da aka riƙa yi a baya, kusan kaso 70 ko in ce 75 ma matasa ne a cikin wannan gwamnati. So muna kyautata zaton Allah ya daga tsari da aka fito da shi na kai 'ya'yan talakawa ƙasashen ƙetare, kuma in ka duba za ga duk matasa ne. So matasa akwai abubuwa na alkhairi da gwamna ya tanadar musu, insha Allah za su yi dariya, za su ji daɗi, za su ci gaba da murna, tunda dama su suka kasa, suka tsare, suka raka, kuma suka jira, suka bi da addu'a har aka samu nasara a wannan tsari. So insha Allah muna kyautata zaton mai girma gwamna zai abin da ya kamata akan matasa, tunda ya gani duk abin da matasa suke nunawa na soyayya, mai girma gwamna yana gani, yana kallon su kuma yana jin daɗi.
Akwai maganar ayyuka da aka ce kun yi ko da kuka ce kun yi a fannin lafiya. Ana ganin tun bayan asibitin Hasiya Bayero da kuka ce kun da shi, babu wani ci gaba da aka samu a fannin lafiya da ma a ƙawata jiha, banda shataletale da kuka canja da kuma fenti da kuka yi wa gada.
To alhamdulillah, asibitin Hasiya Bayero ai ba za a ci da shi kawai ba. Asibiti ne da mai girma gwamna ya samu nasarar ƙwato shi daga hannun wayancan mutane marasa daraja, kuma aka yi abin da ya kamata, aka gyara shi, aka zuba masa kayan aiki na zamani domin ƙananan yara su je su riƙa karɓar kulawa da kuma magunguna kyauta. Ko iya wannan aka yi, alhamdulillah, za mu ce mai girma gwamna ya samu nasara ta ɓangaren lafiya. Ballantana yaushe aka yi dare ma barantana gari ya waye. Muna kyautata zaton akwai abubuwa na alkhairi da za su biyo baya, musamman ɓangaren lafiyar da kai magana. Mutane za su sha mamaki tunda daga jiya mai girma gwamna ya yi wata magana, ya ce a jira shi yau in ya shiga ofis Kanawa za su ci gaba da sharɓar roman demokaradiyya ta ɓangare da yawa, ba ma ɓangaren lafiya ba, duk ɓangaren da aka san in an taɓa su.
Za a taɓa rayuwar jama'a kai tsaye. Insha Allahu mai girma gwamna ba zai ba mu kunya ba, zai yi abin da ya kamata, mutane za su sha mamaki.
Me za ka ce game da halin da kasuwanci ke ciki a jihar Kano? Ana gani farkon gwamnatin da wannan ta fara karyawa.
To alhamdulillah, ai muna sane da yadda gwamnatin baya, gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje, ta yi riƙon sakainar kashi da abin da ya shafi harkar kasuwanci. 'Yan kasuwa suna ta kokawa saboda rashin kwastomomi da rashin tsayayyen jari a gari. Muna kyautata zaton Allah ya yarda wannan karo 'yan kasuwa da ma duk wani ɗan kasuwa da yake cikin garin nan, insha Allah muna kyautata zaton za a yi tsari mai kyau wanda zai amfane shi, za kuma a gyara kasuwanni, a zamanantar da su, a yi duk abin da ya kamata. Insha Allah kowa ya san cewa gwamnatinmu ta zo da fushin irin wayannan abubuwa da aka bar mata a baya.
Daga ƙaramar hukumar da ka fito, a wannan gwamnati me kuke sa ran samu musamman daga shi tsarin Injiniya Abba Kabir Yusuf?
To alhamdulillah, ƙaramar hukuma ta Nasarawa ƙaramar hukuma ce da ta tara jajirtattu ta ɓangaren Kwankwasiya, kuma muna kyautata zaton mai girma gwamna zai abin da ya kamata wajen kallon abubuwan da suka kamata a yi mana a matakin farko na unguwanni da ma ƙaramar hukumar gaba ɗaya. So for now mu ba mu da wani ƙorafi, mun san cewa Allah ya da duk wani ƙorafi muna da jajirtattu tun da kan ɗan majalisar mu na tarayya da na jiha da sauran jagorori da muke da su. Insha Allah duk wani matsala da muke da ita mun san za su iyakacin ƙoƙarin su, wanda za su yi su yi da kansu, wanda kuma sai an ga mai girma gwamna an yi, insha Allah mun san za su yi. In Allah ya yarda muna kyautata zaton haka.
Menene saƙonka da ƙarshe ga al'ummar jihar Kano?
Saƙona na ƙarshe, jama'a ci gaba da addu'a, a ci gaba da ba wa gwamnati haɗin kai. Insha Allahu za mu yi dariya, za mu ji daɗi tunda mun kwana cikin farin ciki saɓanin 'yan kwanakin baya da waɗancan mutanen suka samu a cikin damuwa. Alhamdulillah yanzu muna cikin farin ciki, gwamnati ta tabbata. Insha Allah Abba sai ya yi shekara 8 ya gaba, ya ba wa kwamared ya gama, har a zo kaina ni ma ɗana na gama in karya kujera insha Allah.